Ga lokaci yayi za mu yi program ne, sai dai ka saurara in kana da magana sai ka kira mun buɗe layi.
وأين خليل الله؟ أين كليمه؟ حبيبي حبيب الله معطي الورى الجدى. وأين صفي الله والروح روحه؟ أفضل طه الهاشمي تعمدا، وأدعوك خير الرسل سيد خلقي، عليك صلاة الله
Ba ka.
ومنجدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، أجرني يا طه بنيلي لمقصدي. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب كلهم خير مرشدي.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadal munhamina mu'jibi lastu a'jibu bi shay'in siwahu.
هدى المنحمنا معجبي لست أعجب لشيء من الأشياء سواه وأرغب. رسول سماه صادق ليس ناطقا بشيء سوى وحي الإله ويعرب. فحق يقين ما سواه مشكك ومحتمل تحقيقه الدار يتعب. فمن لسوى الهادي يروم قيادتي فذاك المعنى وهو أشقى وأخيب. فلم أرض تغييرا ولست مبدلا، فمذهب غير الهاشمي لست أذهب. ونهج سبيلي واضح لمن اهتدى، وقد خاب من يبغي اعوجاجي ويطلب. على السلف الأعلام رضوان ربهم، فقد درسوا نهج.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عونك يا معين والله أنت خير معين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi da muka kasance da su yanzu, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, kafin na shiga karatu, ‘yan uwa, da Allah a taimaka mana da sharing na wannan karatu domin i samu isuwa kunnuwan da muke so ije. Allah yi amfani da mu gurin shiryar da bayinsa, ma'ana ya zama ta dalilin mu bayinsa su shirya su bar fita daga addinin musulunci da sunan tauhidi. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka, Allah kai mana haka, don alfarmar Sayyidi Sadati, Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, a bayan mun gama karatu ɗazu, aƙalla na karɓi wayoyi sama da 50. Mafi yawa wanda suka yi wayoyin ‘yan wahabiya ne ko ‘yan salafiya, wasu su zagen, wasu su tsine mun ala ayyati halin, wasu su ce ana taɓa malamai ko an taɓa wanda ya mutu da makamantansu. Wannan duk ba zai fitar da ku ba. Na sha ja wasu Alkanawi kunne uslubin da suke ɗauka gurin iyar da da'awa.
Sun ɓata ƙwaƙwalen al'ummar musulmi, ya zama duk usulubin da kai gurin da'awa in ba wannan usulubin ba, ba ma za a saurare ka ba. Sannan in ba irin wannan usulubin da su Dr. Idris suke yi na cin mutunci ko kausasa harshe ba, in kai magana ma ba za a saurara ba, ba za a ji ba. Duk yanda ka kai da sauƙin kai da nasiha da kwantar da kai, ɗaukan kama suke a matsayin jahili ɗan bid'a bai san me yake ba. To shi wannan sirri shi yasa Allah subhanahu wataala a suratul Tauba ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ce masa jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Saboda haka ‘yan uwa, da wanda suke muwafiq da mu da wanda ba su muwafiq da mu, mu ba ma sharri, ba ma sharri. Wasu suna ta tunanin menene yasa muka fito muke wannan maganar. To bari in fara kunna muku bidiyo ɗaya wanda yana cikin dalilan da yasa. Akwai wani bidiyo da yake yawo a shafukan 'yan izala, a Malam Idris Abdulaziz ina gaya wa duniya ya bar baya gurin cin mutuncin manzon Allah da bayan Allah. Bari in sa shi ya maimaita ku ji.
Wallahi ko yau na mutu na bar baya. Wallahi godiyan mu da Allah nake yi wa Allah. Sai za ka ga duk da bana nan ɗin nan karantarwan bai dakata ba. Wallahi su Malam Ali, su Jamil, su abin nan wane ne, Malam Ibrahim Tanshi da Ibrahim Man, wallahi ina musu godiya. Allah saka musu albarka.
Malam ya ce ko yau imutu ya bar baya. Ma'ana ya fesa wannan guba tarai da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sunan tauhidi, wadda malaminsa Ibn Taymiyya i koya wa al'umma a cikin wannan littafi. Kun ga littafin? Al-Istigasa fi Raddi alal Bakari. To wannan shine bayan da Malam Ibari ga littafin nan daman ya ɗaga a hannunsa a wannan lokaci. Wannan rashin mutuncin na raina Annabi da Ibn Taymiyya ya koya a wannan littafi Al-Istigasa fi Raddi alal Bakari wanda malam ya ɗaga a nan, to ga shafin a cikinsa, ga shafinsa, ana gani a wannan shafin. Kun ga shafin ‘yan uwa? Shafi na 364 ya ce, Arrabi'u, magana ta huɗu, innal kalama, haƙiƙa duk wani magana da aka yi, iza kana fi siyaƙi tauhidin rabbi, in dai maganar ta zama a bisa siyaƙin kaɗai ta Allah ne, wa nafi kasa'isihi amma siwahu, da kore abin da Allah yake ɓanta da shi ga wanda bai keɓanta ga waninsa, lam yajiz, bai halatta ayyu ƙala a ce wancan kalmar da mutum yayi su'u ibaratin, ya yi wani mummunan magana ba, fi haƙƙi man dunillah, kuma ko akan haƙƙin wa aka faɗi maganar in dai ba Allah ba ne, min al'anbiya'i, daga cikin annabawa, wal mala'ikati, da mala'iku. Fa innal maqam, domin shi maƙamin tauhidi na kaɗaita Allah, a jalla min zalika, ya huta a tsaya ana faɗar magana mai daɗi a haƙƙin annabawa da mursalai, annabawa da mala'iku. Wannan maganar ita muke so ku zo ku kare. Abu na farko kenan. Dakta ya ɗaga littafi, a ba ƙur'ani a kusa ko? Masu rantsuwa. ‘Yan uwa a tsaya, da Allah minti 2 barin ɗauko ƙur'ani. Idan mu mun gama bayanin za mu dinga haɗa da mubahala ne don mu ceta al'ummar musulmi, barin ɗauko ƙur'ani. Yau, A da Allah masu kira su daina kira, ba mu buɗe layin kira ba. Kuskure ne wannan, ku zo kuna kira. Yanzu fa aka fara karatun, ai sai an gama karatu za a buɗe layin kira. Ku jira za a buɗe kira ai, ɗaliban dakta ba ya ce ya bar baya ba. Muna so mu ga bayan nasa yau da ibari. Wannan littafin da Dr. Idris ya ɗaga, Al-Istigasa fi Raddi alal Bakari, wannan kenan na Ibn Taymiyyah, kun gan shi? Wannan littafin, wannan shafin wanda na karanta, na san yan uwa wanda ya ji bidiyon zai ga abin da na karanta ko? To wannan shafin da na karanta na cikin wannan littafin, kun gani yan uwa, shafi 364. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Dr. Idris ba a cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in iga cewar ko Annabi Muhammadu bana neman taimakonsa ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Idris Abdul Aziz, wannan fatawar ta cikin wannan littafin, kun ga shi ya ɗaga littafin ta cikin wannan littafin na Ibn Taymiyyah, Al-Istigasa fi Raddi alal Bakari, billahi allazi la ilaha illa huwa, gashi nan ya ɗaga littafin lokacin da ana wannan abun. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da fatawar cikin wannan littafin nan wadda Ibn Taymiyyah i cewar a raina annabawa da mala'iku a yi musu su'ul ibara a babin tauhidi ba komai ba ne, yi musu mummunan magana ba komai ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan fatawar Dr. Idris yayi wannan fatawar tasa. Ga littafin nan, ga shafin nan, ga littafin ya ɗaga tun a lokacin. Allah, idan ba da wannan fatawar Dr. Idris yayi ba, a cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Idris Abdulaziz igano cewar ijero sunayen mushrikai a gurinsa, i rufe da Annabi Muhammad ya ce ko shi. Allah, idan a cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in igani, ko wani malami iji ba Ibn Taymiyyah ba i gaya masa wannan maganar, Allah na yi tawassuli da Annabi Muhammadu, Allah ka nuna gaskiya, Allah ka sanya tsinuwarka da bala'inka a kaina. Idan kuma a cikin wannan littafi ne Dr. Idris Igani, to Allah ka ƙara min lafiya, ka ƙara ɗora wa Idrisu nauyin ƙasa, ka ƙara nitsar da shi a wutar jahannama. Ku zo ku yi wannan rantsuwar. Abu na farko kenan. Na gama karatu akan matsalar tun karatun farko, saboda tun ɗazun yanayi ne na lokaci yake so i rufe ni, wayata ta zama ba caji, ban so karatun ya rabu biyu ba. Allah, idan na zauna nan gurin don kare ɗariƙar Tijjaniya, ko don kare sufanci, ko don kare wata ƙungiya, Allah ka ɗora mun masifa da bala'i don alfarmar Sayyidina Rasulillah. Allah, na zauna nan ne domin kare mutunci da daraja annabinka. Allah, na zauna a nan ne domin kare rajin ridda da al'umma aka sa su suke yi ta dalilin wannan mutumin. Karatu a kai na gama tun ɗazu. ‘Yan uwa, ayoyi biyu zan buɗe mana a Ƙur'ani, in da mana da hankalinmu. Suna cewa babin shirki babban abu ne, babin shirki babban abu ne, babban abu ne. Bari ka ji inda ɗan gidan Gumi yake bayani akan babin shirki ba wasa ba ne. Bari ku ji. Bari in cire al-istigasa fi raddi alal Bakari tunda na gama bayani a kansa, bari in dawo nan. Wannan zan sa muku ne sai in sa muku ayar Qur'ani ku ji.
An riga an kada duk malaman duniya fa, sai amma dan jahilci ya shigo cikin Najeriya, dan shirki ya shigo cikin Najeriya. Na ji an ce Sultan ya yi magana kan wannan kadiya. Sultan kada ya ɓata karya ne ko? To kada ma ya ɓata. Na ce kowa ya shiru shine fatawan. Kowa ya yi shiru ga wannan matsala. Amma me? Ba ruwanka da ambatan uwayen annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne.
Wanda ya yi musu kuma in limami ne ba a sallah tare da shi domin mushriki ne. Babin shirk wasa ne.
Alhamdulillah. Zan da wannan bidiyon. Ɗan gidan Gumi ya ce babin shirk ba babi ne na wasa ba. Me babin shirki? Mu koma Ƙur'ani mu ji menene babin shirki. Sannan mu koma Ƙur'ani mu ji menene babin su'ul adabi wa annabi. Wannan bidiyon zan da kansa akan kafirta iyayen annabi, amma yanzu ɗan gidan Gumi ya ce babin shirk ba babin wasa ba ne, shi ne mafi girman babi. To babin ganin girman annabi ya fi babin shirki. Bari mu shiga Ƙur'ani, bari mu shiga Ƙur'ani mu ji. Babin shirk, ɗan gidan Gumi ya ce babin shirki ba wasa ba ne. ‘Yan uwa, mun gani Suratul Hujurat. Suratul Hujurat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا, يا ku wanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kar ku ɗaga murya, fawqa sautin nabi, sama da muryar manzon Allah. Ɗaga murya kaɗai sama da muryar manzon Allah. In kuka yi haka, wala tajharu lahu bil qawli, kar ku bayyana furici wa annabi, ku zo kuna yin magana. In za ku yi magana da annabi ya zama yadda kuke magana da annabi, ka jahari ba'dikum li ba'abin, kamar yadda shashin ku yake yin magana da shashi. Ku mumine, mumine fa ake magana. In kuka yi haka, Allah ya ce an tahbada a amalukum wa antum la tash'urun. In kun yi haka, Allah ya ce billahi lazi, aikin ku sai ya rushe, wa antum la tash'uruna, ba kuma za ku san ya rushe ɗin ba. Kun san me hikimar da ya sa in ka ɗaga baki gaban annabi ko cikin lamarin annabi yake zama kana fita daga musulunci baka sani ba? Saboda kai a bisa niyyarka ba kana yi ne da niyyar cin zarafin annabin ba. Wannan ne zai sa ya zama baka sani ba. Saboda haka sai kun kiyaye kadarin Annabi Muhammadu. An ɗaga murya fa. To ina ga mutumin da izo i wannan, bari ku ji fa. Bari ku ji irin maganganun da aka dinga su Idrisu fa suka dinga yi. Bari ku ji. Bari ku ji maganganun da su Idrisu suka dinga gaya wa annabi. Bari ku ji. Bari ku ji. Bari ku ji. Annabi bai mallaki. Ka duba ka ji maganar, ana maganar ɗaga murya gurin faɗin sunan manzon Allah fa, in ka shiga za ka faɗa wannan ramin. Amma bari ka ji abin da ake faɗa a mambarin Idrisu akan annabi.
Wani amfani in annabi yana da bukatu bai iya biya wa kansa, in yana da bukatu bai iya biya wa kansa, ya za mu ce ya biya tamu bukatunmu? Annabi bai mallaki biyan su ba. Wannan karatun duk wanda ya ban mu muka kwana don muna kansa, Allah karka bar shi ya kwana.
To kun ji a mambarin Idrisu, wai wannan maganar da ake faɗa, wannan maganar da ake faɗa wai tauhidi ake kafawa. A ta mambarin Idrisu ake ga Annabi Muhammadu wannan maganar. A mambarin Idrisu ya faɗa. Bari ku ji abin da ya faɗa lokacin da malaman Izala suka yi wa'azi cewa ya canza usulubin yanayin siyakin wannan maganar ba a yin ta kan annabi. Bari ku ji me ya ce.
Wannan ita ce aqida na. Billahi allazi fa inda a samun bindiga, inda a samun bindiga ba zan taba dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu.
To wannan dalilin da Idris ya faɗa Shi yasa muka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ya yarda ya fita daga musulunci. Ku kira. In mun buɗe time ɗin kira ku kira, wallahi azim ya ba addinin musulunci, ba musulunci ya mutu ba. Ba iya wannan ne dalili ba fa, nan ɓari ɗaya ne kaɗai, zan shiga ɓari na biyu ne. Saboda haka Zulkuwaisara, yanzu mun faɗi maganar yanda Allah ya faɗi masu yin a su'ul adabi wa annabi ko a cikin wannan sura, suratul hujurati, mun ji an tabada malikum wa antum la tash'urun. To bari mu ji ƙarshe dai, in an shirka ba a ce aikinka ya lalace ba. To su'ul adabi wa annabi cikin lalacewar aikin, in ya lalace Allah bai bari ka sani. Bari ka ji masu shirka irin yanda aikin su yake lalace. Allah a suratul Zumar aya ta 64, wannan ita ce gurin masu shirka. Wala qad uhiya ilaika, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladhina min qablika, mun wahayi da waɗanda suka zo gabaninka, la in ashrakta, in kai shirka, wanda ya shirka, la yahbitanna amaluk, aikinka zai lalace, wala takunanna minal khasirin, zaka kasance cikin masu hasara. To kaga masu shirka ba a ce in aikinsu ya lalace ba su sani ba. Me yasa? Saboda shi wanda ya yi shirka daman zuciyarsa shirkar ta nufa, shirkar ya ƙudurta, ya aikata shirkar. So da haka ya sani, ba zancen bai sani ba. Amma su'ul adabi wa annabi, mu dawo mu ji, mu dawo mu ji, dan kusan me kuke ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wala tadar lahu bil qawli, kar ka fitta zance ga annabi irin yanda kake da malaminka. In kai haka an tabada a malukum, aikinka sai in rushe, baka sani ba. To dan Allah ina mutumin da izo zance akan annabi Muhammad ya jero sunayen waɗanda gumaka ne a gunsa ɗagutu, ibiyanta su da manzan Allah, bai saɓawa la tajalu du'a ar-rasuli ba, da ya biyanta da annabi, wai ababin tauhidi ne ya ce ko annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda zai kirawo igayen malamin tafsiri ɗaya da ya taɓa kawo wannan irin usulubin na datta. Ika wanda ya kawo usulubin, waye iko ya usulubin? Ibn Taymiyyah la'anatullahi alaihi. Littafin gashi nan shi dakta ya ɗaga, gashi nan shi yasa zan ƙara maimaita shi saboda zan huce gabar. Gashi nan shi dakta ya ɗaga, kuma shi ne littafin da dakta ya ɗaga, ga shafin sana. Na karanta mana ɗazu, ya ce hukunci na huɗu shine idan mutum ma aka yi irin wannan maganar akan harƙin manzon Allah, kai ka zo ka ce wannan maganar, gashi nan al-istigasa fi raddi alal bakari. In yaransa sun hawo zan da shafin su karanta mun. Ibn Taymiyyah ya koya, shi yasa gashi nan sai ya ɗaga littafin. Wannan taƙaice kenan. Ibn Malam ya yi ridda ya fita daga musulunci. Shi yasa daman manzon Allah ya faɗa mana a hadisun kawariju, ya ce in sun fita daga addinin musulunci yamruquna min addini muruqus sahm min rabiya fit, kalma ɗaya za ta zare su daga musulunci. Kuma annabi ya ce sun malaya uduna, ba sa dawowa. Shi yasa da dakta yake cewa, da dakta yake faɗin wannan maganar, in ka ce zai da za ka mutu kana kafara, sai ya kai na gaggata annabi.
Wannan ita ce aƙida na. Billahi allazi fa in da a samun bindiga, in da a samun bindiga, ba zan taba dawowa ba. In
Kun ji? Kun ji? Ba zan taɓa dawowa ba. Annabi ya ce in sun fita daga musulunci la ya'uduna, ba sa dawowa. Dakta ya ce ba zan taɓa dawowa ba. Kuma an taɓa malikum wa antum la tash'urun, dakta har in mutu bai ma gane ya fita daga musulunci ba. Tauhidin nasa ya rushe. Allah ya saka malamin su Malam Ibrahim Daurawa da alkhairi, yake cewa ai annabi Muhammadu shi saman tauhidi ne. Yace idan ya zama ka zo ka rasa annabi, Daura fa yake wannan maganar, in ka rasa annabi in ji Daurawa, ice billahi lazi ka rasa komai, tauhidin naka ma ba za a kalle shi ba, ba za a karɓe shi ba. Bari Daura yi bayani, don su wani lokacin in ba malamin su aka sai musu bayani ba wasa ganewa. Bari Daura ya muku bayani ku ji yanda mas'alar take.
Tauhidi ya fi annabi? Tauhidi ya fi girmama annabi? Bari ku ji.
Gaba ɗaya musulunci kaf, da aƙidarsa, da ibadarsa, da mu'amalarsa, da akhlaq ɗinsa, duka an gina shi ne akan girmama manzon Allah. Addini ba zai taɓa yiwa ba sai an girmama manzon Allah. Da tauhidin kama Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Ibadarka Allah ba zai karɓa baka girmama manzon Allah. Halayenka Allah ba zai karɓa ba. Duk abin da kai wa Allah a duniyar nan ba zai karɓa ba sai kaga girmama manzon Allah. Gaba ɗaya addinin girmama manzon Allah ne. Daga girmama manzon Allah ne kuma ake shiga tauhidi, daga girmama manzon Allah ake imani, duka akan girmama manzon Allah aka gina addinin. Domin wa ya gaya maka tauhidin? Wa ya zo da ibadar? Wa ya zo da mu'amalar? Wa ya zo da
Kun ji? Kun ji abin da Malam Daura ya faɗa? Tauhidin wa ya gaya maka in ba Annabi Muhammadu ba? Kana rashin girmama annabi shikenan. An tahabada amalukum. Qur'ani ne, karka ce ra'ayin Daurawa ne. Qur'ani ne, Daurawa malami ne, a Qur'ani i gani. Gashi nan a Suratul Hujurati. A Qur'ani Daura iga wannan magana, ba ra'ayinsa bace. Gashi nan. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tazaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Kar ku ce ra'ayin Daura ne, domin ba ku da kunya, yanzu sai ku ce ra'ayinsa ne. To na fita daga wannan babin. Na fita daga shi. Saboda haka Idrisu ku kiyaye, wanda suke tunanin tauhidi Idris ya koya musu, wallahi Ibn Taymiyyah i cuce ku, Idris i cuce ku. Na sa muku al-istigasa fi raddi alal Bakari, wai a faɗi su'ul ibara ga annabawa da mala'iku don kafa tauhidi, wai wannan abu ne mai kyau. Kai da wannan fa kuka halaka fa. Allah ya sa mu dace. To sai gaba ta biyan uwa, sai a yi haƙuri, za mu shiga gaba ta biyu. Mun sallami wannan ƙarashe ce. A gaba ta biyu shine gabar kafirta mahaifan manzon Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gabar kafirta iyayen annabi. Gashi.
Aqidar mu ita ce muna so.
Ba wannan nake so na saba. Bari ku ji.
Abu Talib me hana shi tafiya aljanna ne kan? Waɗannan kalmomi guda biyu da bai nutuke da su ba. Ko me da ku faɗa ku je ku faɗa, ko me da ku yi ku je ku yi, inna abi wa abaka finnari.
Kun ji? Ko me za mu je mu faɗa mu faɗa. Ko me ko me za mu je mu yi?
Abu Talib me hana shi tafiya aljanna ne kan? Waɗannan kalmomi guda biyu da bai nutuke da su ba. Ko me da ku faɗa ku je ku faɗa, ko me da ku yi ku je ku yi, inna abi wa abaka finnari. Ka san abin da ba su so yi mu je kenan. Manzo Allah faɗin magana a hadisi ingantacce, wai ka fito wai kana jin tsoron yan bidi'a ko kana son ka dace da yan bidi'a har ma.
To, alhamdulillah, kun ji? Ko me za mu faɗa mu faɗa, to abinda za mu faɗa, Idrisu da babansa su ne ‘yan wuta, tsinannu ne, suna cikin darakil asfali minan nari, abinda za mu faɗa kenan. Idrisu ɗan wuta, Idrisu jahili, jahili kuma ɗan wuta, domin yi wa annabi ƙarya, ko ya yadda da ƙaryar da aka yi wa annabi. Idrisu jahili ɗan wuta, abinda mu faɗa kenan. Yanzu wani tsinan nan, wannan kalmar ta wata cewa Idrisu ɗan wuta ita ta yi zafi, ba ta Idrisu da ya ce Abdullahi da Amina ‘yan wuta ne da abin da za mu yi ba. Haji tsinan ne. Abdullahi da Amina ‘yan wuta da abin da za mu yi mu je mu, kaji mutsiyaci. Allah dawwamar da kai auta. Allah dawwamar da kai auta. Wallahi azim yana wuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mutumin yana wuta. Wallahi azim yana wuta.
Za mu yi karatu. Kwarai na mutane hankali. To, a bari ku ji wani abu, wata masifar da tafi wannan. Kuma duk sanda Idrisu ya yi magana sai an ci mutuncin annabi, an samu wanda ya ƙara cin mutuncin annabi fiye da shi. Bari ku ji abin da ya ƙara faɗa. Wannan aƙida kuke so mu bari ko? Wasu shashashin ‘'yan uwa wai su ‘yan ɗariƙa, daƙiƙai mahaukata, wai mutum ya kira ka, wai abu wannan maganar, an ƙi aban maganar. In iska mara tunani, wai sai ka ji mutum ya kira ka, wai ya kamata ya mutu abu wannan maganar. Sai dai Abdullahi bai rasu ba. Tun kan a haifi annabi fa sai dai Abdullahi ya rasu fa. Kan a aiko annabi da shekara 30 da wani abin sai da Amina ta rasu. Ya zo ya iya cewa aƙidarsa ce ta nuna masa su ‘yan wuta ne, duk abin da za a yi, sai shi da mutu shekaran jiya. Za ka ce ba za a gaya mutane aƙidarsa ta banza ba ce shi ne ɗan wuta? Wallahi ku kula ‘yan ɗariƙa. Za ka, wallahi tallahi mutum zai fita. Wallahi duk wanda ya ce Allah ya ji kan Dr. Idris in dai musulmi ne ya fita daga musulunci. Wallahi musulmi ya ce Allah ya ji kan Idrisu ya fita daga musulunci bil a gani. Allah, idan wanda ice Allah ya ji kan Idrisu bai fita daga musulunci ba, Allah ka tsine mu, Allah ka tarwatsa ni, Allah ka lalata ni, Allah ka sanya tsinuwarka a gare ni. Duk wanda ya ce Allah ya ji kan Dr. Idris in dai bai fita daga musulunci ba, ƙarya ne bai fita daga musulunci ba, Allah ka tsine mun, Allah ka tsine mun. In kun yi ku zo ku yi mubahalar. Ba mubahala kuke nema ba, ƙananan ‘'yan iska. Ƙyale ku akai. Mu ne maganin ku wallahi, ƙyale ku akai. Kuma ba wani ɗan ɗariƙa da zai ƙara kira ne ya ce wani a ƙyale ku wai a yi haƙuri, a yi ƙarya ne. Sai na ɗura wa mutum ma a shirya ƙara ce min a ƙyale ku, billahi lazi. ‘'Yan iskan mutane ba ma kishin manzon Allah. Muna ji ana cin kashi ana kafa iyayyar annabi da raina shi da sunan tauhidi. Sai ka ji mutane suna wai an rabu da shi ya mutu. Allah ya tsine mar idawo. Bari ku ji maganar da wannan ya faɗa. Bari ku ji.
An riga an kada duk malaman duniya fa, sai amma dan jahilci ya shigo cikin Najeriya, dan shirki ya shigo cikin Najeriya. Na ji an ce Sultan ya yi magana kan wannan kadiya. Sultan kada ya ɓata, karya ne ko? To kada ma ya ɓata. Na ce kowa ya shiru shine fatawan. Kowa ya yi shiru ga wannan matsala. Amma me? Ba ruwanka da ambatan uwayen annabi suna wuta ko ba sa wuta, ba ruwanka. Amma abin da yake akwai ruwanka shine kada ka yi musu istighfari, kada ka yi musu addu'a, wannan wajibi ne. Wanda ya yi musu kuma in limami ne ba a sallah tare da shi domin mushriki ne.
Ka ji fa? Ba fa Papa Roma Jamfush ake magana ba. Abdullahi da ya haifi annabi Muhammadu fa. Amina da ta haifi annabi Muhammadu fa. In ka ce Allah iji kanta ka zama mushiriki, ka zama arni. Why not? Me yake damun tunanin kuwai? Wai kuna da hankali, kun san annabi kuwa? ‘Yan uwan da suke cewa a bar wannan magana? Wannan aƙidar suka fesa fa, ike cewa ya babbaya fa. In ka ce Allah ya ji kan Abdullahi ka zama mushiriki, ka zama arne, babin shirki ba wasa ba ne. Kai, kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai dai Abdullahi fa, sai dai Abdullahi da sai da Amina fa. In ka ce Allah ya ji kansu ka zama arne, billahi lazi duk wanda ya ce Allah ya ji kan Dr. Jaki, billahi lazi la ilaha illa huwa ya fita daga musulunci. Wanda bai yadda ba ma ya sake sai ya iya fita daga musulunci, billahi lazi. In dai har za ka iya kallon Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina a ce in ka ce Allah ya ji kansu ka zama mushriki, billahi lazi la ilaha illa huwa duk wanda ya ce Allah ya ji kan Dr. Idris ya zama kafiri, wallahi wallahi ya zama kafiri. Ba iya nan ba kenan. Wannan hadisin na Hammadu bin Salama, domin tsinannu sun yawa, tsinannu sun yawa.
Wani shi duk abin da za ka gaya masa na zancen Allah, wai bai yadda da shi ba, wai abin da malaman jarhi da ta'adili suka ce shi yadda da shi ko? Maganganun da malaman jarhi da ta'adili suka yi, shi da malaman jarhi da ta'adili ya yadda, bai yadda da Allah ba, bai yadda da Alƙur'ani ba, bai yadda da Ƙur'ani ba sai da zancen malaman jarhi da ta'adili. To bari mu fara cin uban hadisin da aka ka na ƙaryar da hanyar malaman jarhi da ta'adilin, sannan mu dawo mu tabbatar muku da shi a Ƙur'ani ƙarya yake yi. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, tsinannu, tsinannu, ƙarya suke yi. Iyayen annabi muminai ne, tsinannu. Ku kirawo. Nan ba gurin wasan yara ba ne, ba hauka muke ba. Ba mara mutuncin da za mu ɗaga wa ƙafa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba a yi wannan mutumin ba. Hammadu bin Salamata la'anatullahi alaihi. Hammadu ɗan Salama shi ƙirƙiri wannan hadisin. Ba ruwan Sabitu, Sabitu bai san wannan hadisin ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hadisin inna abi wa abaka fin nari da aka ce Hammadu ya rawaice shi daga Sabitu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Sabitu bai san shi ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Sabitu bai san wannan hadisin ba. Anas ikirkira, Hammadu ikirkira wannan ƙaryar, ko kuma wannan ɗan baran nasa da yake rubuta Afirka ce ya tusa hadisai a cikin rubutunsa. Billahi allazi Sabitu bai san hadisin inna abi wa abaka finnar ba, wallahi bai sani ba. Tsinannu. Idan kuka shigo Siyaru a Alamin Nubala, ba zan tsaya dogon karatu ba, zan ba ku mujalladi da shafi. Zan faɗi maganganu akan Hammadu da suke gun mutum ya buɗe. Gashi na buɗe Siyaru a Alamin Nubala ta Zahabi, wanda a ya rayu, wanda ya rasu shekara ta 748. Juz'i na 7, Siyaru a Alamin Nubala, juz'i na 7, taƙiƙin Shu'aibul Arna'ut da Aliyu Abu Zaid, bugun Mu'assasatul Risala. ‘Yan uwa. Hammadu bin Salama shine tarjama ta 168 a cikin wannan littafi na Siyaru a Alamin Nubala, shafi na 444. Abinda Zahabi ya kawo a nan, an rawaito Hammadu bin Salama mutum ne ya samu su'ul hibzi. Ya sami su'ul hibzi. Bayan su'ul hibzi, mutum ne mai mungu-mungun raddi wa ‘yan bida'a. Suwane ne ‘yan bida'a? Suwane ne ‘yan bida'a? Su ne wadda suka saba da ra'ayin malaman hadisin Basara wanda ba su yarda da nasibanci ba, su kuma su Hammadu nasibawa ne. Yana iya ƙoƙari ya ƙirƙira hadisan ƙarya. In ka shiga a cikin wannan littafin, a ‘yan uwa, a ƙur'ani Allah ya gaya mana inna a aɗaina kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haƙiƙa mai suka ka ya Rasulullah shine mai yankakken baya. Hammadu mai yankakken baya ne a cikin wannan littafin Siyaru a Alamin Nubala. Shi yasa na fi ƙarfafa Hammadu shi ya ƙirƙira hadisin, domin Allah ya yanke baya. Suka ce wai Hammadu yana cikin Abdalu, ya auri mata har guda 70, amma Allah ya hana shi isa samu ɗako da ɗaya. Mata 70. Ka isa ka haihuwa Hammadu kana zagin iyayen manzon Allah? Ka soki wancan fa ‘'ya'yan annabi ya soka, aka ce masa inna shani aka huwal abtar. An gane? ‘Ya'yan, to wannan fa iyayen annabi ya soka, ya isa ya haihu mata 70 ya aura, ko ɗaya ba ta haihu ba, saboda ya soki me? Ya soki iyayen annabi. Wannan bugun da na bayar, mai sanya ga gaskiya Hammadu mutum ne wanda ba mustaƙimi ba ne, ba za a karɓi lamarinsa ba. ‘Yan kasuwar siyasa addini ne suka zauna suka dinga kare shi, shiga wannan bugun na Siyaru a Alamin Nubala. Bayan wannan bugun na Siyaru a Alamin Nubala, ‘yan uwa, Mutum ishigo Tazibul Kamal fi Asma'ir Rijal a mujalladi na 7, shi ma bugun Mu'assasatin Risala, taƙiƙin Doktor a Ba'uwa Ma'aruf, Dr. Bashar Awad, Sa'atu Jami'atu Bagadad ala nasharihi, Sa'ada Jami'atu Bagadad ala nashari. Idan ka shiga wannan littafin shi ma, to ka taho, shine tarjama ta 1482, shafi na 253, za ka ji irin tafka-tafka kan Hammadu bin Salamata. Hammadu bin Salama. Idan ka shigo cikin, akwai littafi mai suna Ma'arifatur Rijal li Abi Zakariya Yahya bin Ma'in, juz'i na farko, taƙiƙin Muhammad Kamil Qassar. Idan ka shigo cikinsa shi ma za ka ga ya kawo tarjama akan Hammadu ɗan Salama a wannan bugun da na faɗa, shafi na 54, ya kawo a tarjama, yawa tarjama ta 40. Ƙila li Yahya bin Ma'in, aka ce wa Yahya ɗan Ma'in, ana asma'u Hammadu bin Yazid an Abi Hamza al-Kufi. Faƙala na'am, wa Hammadu bin Salama laysa bi shay'in. Hammadu ɗan Salama ba komai bane. A tarjama ta 41 ya ce, ƙala wa sami'tu Yahya bin Ma'in wasu ila an Wasi bin Sa'ib faqala laysa bi shay'in, faqila lahu inna ma ayyuma ahabbu ilayka huwa am Talhatu bin Ghamr, qala Talhatu aiban laysa minha ahadun ahabba minhuma ahadun ahabbahu. Shi ma maganganun suna nan da yawa, Hammadu ba komai bane, aftari ne a gurin malaman hadisi. Kuma hadisin hadisi ne ahadi. Hammadu bin Salama shi kaɗai ya tafarrudi da wannan ruwaya. Ba zagi za ku yi ba, waya in na buɗe za ku kira, ku ƙaryata. Ba Dr. Idris ya ce ya haifi ‘'ya'ya ba, mu ga ‘'ya'yan nasa yanzu yau, mu gan ku yau ‘'ya'yan Dr. Idris. Muna jira za mu buɗe lamba waya, mu gan ku ƙwace shi. Bayan wannan maganar, a ‘'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala, wannan hadisi zagin manzan Allah yake yi. Wannan hadisin cewa wai annabi ya ce inna abi wa abaka finnari, in ka ce annabi ya faɗi wannan maganar, to ka zagi annabi, ka zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ka sirfa kaɗawa annabi ƙarya. Ƙaryar da kai masa, ka zargi annabi da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ai wani irin mutum ne wanda yake kaucewa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda ka ce kenan. Dalili, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. Allah ya ba mu labari. Labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kuwa shine lallai lallai wa ma kunna mu'azzabina hatta nab'asa rasula. Ba za mu kasance muna azabtar da kowa ba har sai mun aiko manzo. To ta wace hanya ne manzan Allah zai ce wa annabi ba ma azabtar da kowa sai mun aiko manzo? Yau sai wani shaiɗanin mutumi izo ice manzan Allah ya ce za a azabtar ko ba a aiko manzo ba. Bacin Allah a cikin littafin shi mai tsarki ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi bai firici bisa san rai, duk abin da kaji annabi yayi firici wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi masa. To annabin da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa wahayi, ta yaya kuma zai zo ya faɗi abin da da Allah subhanahu wa ta'ala yi? Ƙur'ani ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ba mu kasance za mu azabtar da ku ba har sai mun aiko muku da manzo. Saboda haka wannan cewar da Allah subhanahu wata'ala yayi ba zai azabtar da al'umma ba sai ya aiko manzo, to ai Allah subhanahu wata'ala Ya ba mu labari a cikin littafin shi, wanne kenan? Wanda shine Alƙur'ani. Shin kafin manzan Allah, su dai iyayen annabi ‘yan garin Makka ne. ‘Yan garin Makka ne. Allah kuma ya ce ƙa'idarsa ba zai azabtar da al'umma ba sai ya aiko musu manzo. To shin an taɓa aiko manzo garin Makka? Mu tambayi Ƙur'ani. Suratu Saba'i gashi nan, aya ta 44, Suratu Saba'i. Allah ya ce wa ma atainahum min kutubi yadrusunaha. Bumu ba su wani littafi wanda za su dinga karantawa su bi shi ba. Suwa? Su mutanen Makka. Wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhirin. Kafin kai ba mu taɓa aiko wa mutanen Makka wani mai gargaɗi ba. Kun ji suratu Saba'i? Allah ya ce kafin annabi bi aiko wa mutanen Makka mai gargaɗi ba. Ɗaya. Mu dawo wannan suras. Suratu Saba'i ko? Mu dawo suratu Sajada. Mu ji Allah ya aiko wa mutanen Makka mai gargaɗi kafin annabi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim Tanzilul Kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Wannan littafi abin saukarwa ne babu kokonto cikinsa daga Allah yake. Am yaqulu naftara, ko kuna cewa ƙirƙirar shi annabi yayi? Bal huwa alhaqqu min rabbika. Ka gaya musu gaskiya ne daga gurin Ubangijinka. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Dan ka gargaɗar da wasu mutane waɗanda ma atahum min nadhirin qablaka. Kafin ka Allah bai aiko musu mai gargaɗi ba, la'allahum yahtaduna, ko saiwa su sabi shari'a su bi addinin musulunci. Ina mai cewa su kafirai ne a cikin ahalin fatarati? Ina yake? Duk maganin malamin da zaka kata kai ta Allah? Mun kawo gashi nan. Duk maganan malamin da zaka kada hankalinsa da mutuncinsa da kake gani ya kai Allah? To duk maganar da ka ƙarya ne. Mu dawo suratul Qasas. Allah yana gaya annabi wa ma kunta bi janibi turi, baka kasance ba a gefen dutsen Ɗuri Sina, izna daina lokacin da muka kira, walakin rahmatan min rabbika, sai dai cewa rahama ne daga Ubangijinka, litunzira qauman ma atahum min nadhirin, dan ka gargaɗar da wasu mutane waɗanda kafin ka ba mai gargaɗin da ya zo musu. La'allahum yatazakkarun, ko cewa su sa karɓi wa'azi, sa karɓi shiriya. ‘Yan uwa, Allah ina maganar kafin annabi bai aiko wa mutanen Makka manzo ba, bai aiko wa mutanen Makka manzo ba, sannan Allah yana faɗin cewa wa makunna mu'azzabina hatta na ba'asa rasula. Ba mu kasance za mu azabtar da ku ba sai mun aiko muku manzo. To yaushe Allah ya ce bai taɓa aiko manzo ba, wani manzan aka aiko har suka saba masa? Ku zo ku ba mu amsa. Wani manzan aka aiko? Ku kawo mana mu ji in kun kira waya. Wani manzan aka aiko wa Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi suka saba masa? Kawo littafin duk malamin da za ka kawo mu ji zai ƙaryata Allah? Mu ji zai ƙaryata Allah? A sura 3 Allah ice bai aiko wani manzo maka ba kafin annabi. Wani malamin zaka kada ifa Allah sanin ya aiko ko bai aiko ba? Tsinannu suke kafirta iyayen annabi. Saboda haka wanda iya da wannan hadisin ya sani da farko ya ƙaryata Allah. Da Allah ya ce wa makunna mu'azzabina hatta na ba'asa rasula. In dai ina nufin Sayyidi Abdullahi. Na biyu, Ya zargi manzan Allah da ƙin jin maganar Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san matsayin da kake annabi kuwa ka ce ya faɗi wannan maganar? Walau taqawwala alaina ba'd laqawil la akazna minhu bil yamin. Allah ya ce da annabi Muhammad zai yi taƙawulin wani magana, mu ce ai gabas ya ce ai yamma, misali mu ce ba za mu azabtar ba sai mun aiko manzo, shi kuma ice a'a ga wasu da ba aiko wa manzo ba suna wuta. Allah ya ce la akazna minhu bil yamin. Da mun danƙi annabi. Abinda kake cewa annabi fa yake kenan. Ka san haka ko baka sani ba? Eh, saboda haka mu annabi ne a gabanmu, ƙarya kuke da kuke cewa annabi za ku bi, ku zo a bi annabi. Gobe, gobe ma akwai zama na ƙarshe. A idu uku nake so in rusa. A idu uku nake so in rusa. Saboda haka, a taƙaice, gashi mun yi awa ɗaya daidai. Saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya mutu da wannan aƙidin yana wuta. Ku ji da kyau, kar ka sake ka yadda a ɗora ka a keken ɓera. Yana can ina karɓar gashi. Duk da gurin da yake wutan ban saka bidiyon gun da yake wuta kai tsaye ba. Bari mana flashin kan gobe, ku ji bidiyon da za mu tashi gobe. Bidiyon da za mu tashi gobe zan yi flash. Eh, bidiyon da za mu tashi gobe kenan.
Aqidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane ba ne? Muna son Yazidu. Aqidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane ba ne? Muna son Yazidu.
‘Yan uwa, kun lura Dr. Idris da ya faɗi wannan maganar, kun san cewa kuna ganin dariya ike yi ko? Ha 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 ha. Eh, an sa lambar kira, akwai lambar kira. Kun san cewa wannan maganar da Dr. Idris yake faɗa yake dariya, suna son Muawiya, suna son Yazidu, ya yi ta ne tun cikin lokacin ana tasu'a, ana jimamin kashe Imamu Husaini, da Muawiya ya ba da kwangila, Yazidu ya aiwatar, ya umarta aka kashe ‘ya'yan annabi. Kun san abin da Dr. Idris yake wa murna kenan, cewar suna son Muawiya suna son Yazidu, saboda ana jimamin kashe Imam Husaini yake wannan maganar. To karatun gobe kenan. Yazidu dai tsinanne ne, mutlaƙan la'anannen Allah ne, Allah ya tsine masa. Yazidu ba? Eh, tsinanne ne. Tsinanne ne original one. Yanzu zan sa ku Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ya gaya mana waye Muawiya. Eh to bari in daɗa sa nambar da Allah ya haƙuri. Wane ne Yazidu? Wane ne Muawiya? Kan gobe in yi dandatsa sai na sa littafi guda 20 kan maganar da Sharif zai faɗa yanzu.
Da zalunci ne, to lalle Allah zai bashi nasara. Ko da abin za a take daga baya can lahira. Haka dai har Muawiya ya jira dai har Sayyidina Ali ya bar duniya, kana ya ci gaba da Sayyidina Al-Hassan shekaru 2 yana mulki. Daga baya ya zo ya yi wa Sayyidina Al-Hassan maganan cewa ya bar masa shi dan dan uwansa ne, ya bar masa mulkin nan, shi zai bashi kaza, zai bashi kaza, amma idan ya mutu maimakon ya ba ɗansa Yazidu zai bashi shi Sayyidina Al-Hassan ɗin. Me ya faru? Sayyidina Al-Hassan ya yarda. Wasu kuma sun samu hadisin nan na inna ibni haza sayyidun yajma'u Allah bihi yuslihu Allah bayna ummatayn azimatayn min al-muslimin. Manzo Allah ya faɗa game da Sayyidina Al-Hassan. Da sai Muawiya ya ƙarfafa wannan hadisi, a karanta shi duk inda ake, a bayyana lalle Hassan shine zai haɗa kan mutane.
Ga lambar kira nan mun ƙarasa yan uwa.
Sayyidina Hassan ya yarda, ya sauka daga khilafa, ya bar ma Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi 'yan Daga baya ya gaya wa matar shi inda wato ta kashe Hassan, to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid. Matar da yake
Kun ji ko? Sharif ya ce Yazidu, Mu'awiya ya umarci matar Imamu Hassan ta ba shi guba, in ji Sharifa, ta ba shi gubar ici kayan cikinsa, sai kuma mai Yazidu ya yi?
Ke Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da, ta ba Sayyidina Hassan guba ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata alkawari. Muawiya ya ce mata, ki fita ki bar mana wuri. A duniyan nan duk akwai wanda zai amince mi ke da kin kashe jikar Annabi sallallahu alaihi dan Fatima kin kashe, kina zaton wani akwai wani mahaukacin da zai aure ki?
To kun ji abin da yi, kun ji abin da yi, in ji Sharif. Yazi Mu'awiya tabnu Abu Sufyan isaka Ja'adatu ta kashe Al-Husaini, ta kashe Al-Husain. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'u jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Dawwama zai auta fa da wannan aikin da yi. Shugaban muminai ya kashe faɗan Fadima. To bari ku ji aikin Yazidu.
Saboda haka ki tahi can, ba mu da ke. Kuma Hassan ya rasu, Muawiya ya rasu, kafin ya rasu ya karɓi bai'a ga ɗansa Yazid. Yazid kuma shine sadaniyar, shine ya kashe Sayyidina Hussein, shine ya wargazar da Ahlul Baiti, ba sharrin da ba a yi ba. To
Alhamdulillah. To, a nan ‘yan uwa, kun ji aikin Yazidu, kun ji aikin Mu'awiya daga bakin wa? Daga bakin Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. To zan ba ku maraji'u. Wanda yake neman isan cewar Mu'awiya ya kashe Al-Husaini, ije i duba littafi na Abul Faraj Ibn al-Jauzi ko igogulin a intanet. Isaka Tahmil ar-raddu alal muta'assibil anidi al-mani' min zammi Yazid, wanda ya raddi ga Abdul Mugis. Ina tunanin Abdul Mugis yayi wa raddi. Zai ji wane ne Yazidu, zai ji barnar da Muawiya ya sa Yazidu yayi. Na biyu, wanda yake neman iga gurin da cewar Muawiya isaka Ja'adatu ta kashe Imamul Husaini ta bashi guba, isa wannan littafin. Gashi, Nihayatul Arab fi Fununil Adab, an gan shi, Aljiz'ul 20, juz'i na 20. In ba ka da shi ka taɓa na waya, zan sama, ina da mujalladan duka a nan shafin. Kun ga shafin inda aka ja ɗin nan, shafi na 201, ba sai na karanto ba. Guri ɗaya da Mu'awiya ya saka Ja'adatu ta bawa Al-Husaini guba ya sha ya mutu, ɗaya kenan. Guri na biyu, Siyaru a Alamin Nubala, Zahabi, bugun Mu'assasatur Risala, juz'i na 3, gashi nan, shafi 274. Kana Mu'awiya qad taladdafa li ba'bi kadamihi subman. To akwai ƙarashin na sa na siyar ko zan sa muku duka. Yawwa, sai littafi na gaba, na uku kenan ko, na maganar Mu'awiya ya sa aka kashe Imam Husaini, Rabi'ul Abrar fi Nususil Akbar, Taqiq Abdul Amir Mihna, gashi nan, kun gan shi? To a wannan bugun mujalladi na 5, ga shafi 156. Shi ma duk akwai su a intanet wa'annan littafan. Sai littafi na huɗu, gashi, a Kitabi Jumali Ansabil Ashraf, an gani, haƙaƙahu wa qaddama lahu, bugun Daril Fikr, juz'i na 3, muddati khilafatu Hassan ibn Ali, 295.
Wa qad qila inna Muawiya dassa ila Ja'adat bint al-Ash'as bin Qais imra'at al-Hasani wa argaba hatta samanahu wa ka an gani? To, mutum ya je ya duba, zan ja abin ne da wurwuri kawai, ba zan tsaya dogon zance ba. Nawa kenan? Huɗu ko? To, littafi na biyar, Kitabul Futuh na Ibn al-Asam al-Kufi, juz'i na 3, shafi na nawa? Ga shafi, an gani, 319. To, sai wannan Tazkiratul Kawas, an gan shi ko? Tazkiratul Kawas, an gani, Nasib da Ibn al-Jawzi, kun gani, shafi 212. Ya ce wa qala fi dabaqati Ibn Sa'ad, ya Ibn Sa'ad ya kawo a Dabaqatul Kubra ma. To, gashi nan Suddi ya kawo, Sha'abi ya kawo, hagu biyu, zikir wafatul Hasan. Bari in bakku haka, ba sai ne dogon karatu ba. Wannan shine guraren da Sharif ya faɗi wannan magana cewa Mu'awiya gata shine gun da na ɗora yanzu.
Da zalunci ne, to lalle Allah zai bashi nasara, ko da abin za a tace daga baya can lahira. Haka dai har Muawiya ya jira dai har Sayyidina Ali ya bar duniya, kana ya ci gaba da Sayyidina Al-Hasan shekaru 2 yana mulki. Daga baya ya zo ya yi wa Sayyidina Al-Hasan maganan cewa ya bar masa shi dan dan uwansa ne, ya bar masa mulkin nan, shi zai bashi kaza, zai bashi kaza, amma idan ya mutu maimakon ya ba ɗansa Yazidu zai bashi shi Sayyidina Al-Hasan ɗin. Me ya faru? Sayyidina Al-Hasan ya yarda. Wasu kuma sun samu hadisin nan na inna ibni haza sayyidun yajma'u Allah bihi yuslihu Allah bayna ummatayn azimatayn min al-muslimin. Manzo Allah ya faɗa game da Sayyidina Al-Hasan, da sai Muawiya ya ƙarfafa wannan hadisi, a karanta shi duk inda ake, a bayyana lalle Hassan shine zai haɗa kan mutane. Sayyidina Hassan ya yarda, ya sauka daga khilafa, ya bar ma Muawiya. Muawiya zo ya zama khalifa, ya yi yan daga baya ya gaya wa matar shi inda wato ta kashe Hassan to zai aure ta ko kuma ya aurar da ita ga ɗan shi Yazid.
Ku ji fa, ku ji fa, in dai ta kashe Hassan, ɗan Fadima fa, ɗan Fadima fa Hassan ɗin za ta kashe. Ha.
Matar da yake Allah Ubangiji ya toshe basirarta, ya ɓadda ita, sai ta shayar da ta ba Sayyidina Hassan guba ya mutu. Ta tashi ta zo tana so ya cika mata.
Ta bawa wa guba, da Allah a rubuta min a ƙasa. Aka sa Ja'adatu ta bawa wa guba. Hassan, waye Hassan? Ɗan Fadima, ɗan Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jikan Annabi Muhammadu, jikan Khadija, yasa aka ba shi guba ici kashin cikinsa, ibiya kuɗi. Man dalla alal khairi ka fa'ilihi wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Wanda duk ya sa ka kai alkhairi yana da ladan alherin, wanda ya sa ka kai sharri yana da zunubin sharrin. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Mu'awiya yana wutar jahannama a dawwame in ji Allah. Duk maganar wanda za ka kawo iskanci ce, ƙarya ce yi. Shehu yana gaya mana a nasba kilafin baina ɗaha wa gairihi yarahu labibun gaira aina ama'i. Ana haɗa tsafani tsakanin annabi da wani annabi, ba abin da zai sa aka sai tsantsan makanta. Lahu ismatun wal gairu yaqda'u taratan. Annabi masumi ne, duk wanda ba shi ba yana kuskure. Wa ɗauran yusibu ma ladaihi yaqinu. To nan fa ba hadisi ba ne bare ka ce maubu'i ko ba ifi, aya Qur'ani ce ta ce tsinanne ne. Ya kamata a so shi? Me hukuncin wanda ya so su? Me hukuncin wanda ya so su? Bari mu nuna shi a Qur'ani hukuncin wanda ya so su. Bari mu da Qur'ani. Ha.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, za ku gane shayi ruwa ne. Allah ya ce hukuncin wanda ya so Yazidu da Mu'awiya, Suratul Mujadala. Idan yan ana gani ko? Suratul Mujadalati. Ana gani ko? La tajid qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba, yu'minuna billahi, inda har sun imani da cewa Allah shine Allah, wal yawmil akhiri, kuma sun imani da cewa za a yi tashin ƙiyama, yuwaduna, suna yin soyayya ga man haddallaha, wanda iketa iyakar Allah, wa rasulahu, da manzansa, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, au abna'ahum, ko da babanku ne, au ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, au ashiratahum, ko danginsu, ula'ika, wanda kaga suna haka, kataba fi qulubihimul iman. Saboda haka da nassin wannan ayar, duk wanda yake son Yazidu da Mu'awiya munafiki ne da nassin wannan ayar ta Suratul Mujadala. Saboda haka Dakta Jaki munafiki ne, innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Ɗaya ce aya ɗaya ko? Bari mu shiga wata ayar. Wasa kuke, kun zaci wasa muka fito yi ai. Ha, na ba da wasa muke ba, na abun ba na wasa ba ne ai. Yaren da kuke ji da shi zan dinga muku magana, yaren da kuke ji. Eh, na bari mu ga. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Idan Allah dan mun afuwa, wata aya nake so in buɗo, na fi so duk abin da zan kase na nuna ne, saboda kan wani mara kunyar fasikin ya zo ya kama min surutan banza ba aya ba hadisi, in sauke shi ya ce min a ce ban yi adalci ba. Ba wanda zan ji surutansa sai dai in aya za ka ko hadisi ko ka ilimi. To, bari tun da ina jin ban yi hoton gurin ba, amma fa ne hoton ayan nan fa. Wallahi ne hoton ayan nan. Subhanallahi, a yi haƙuri, bari mu ga. ‘Yan wa ɗan haƙuri, na fi so in saka ayan nan wallahi. Bari in nemo ta, ina da hotonta. Sha Allahu, a ban minti ɗaya. Yawwa, wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. Allah ‘yan uwa a cikin Alƙur'ani yana faɗin cewar wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ku karkata da soyayya zuwa ga waɗanda suka zama azzalimai, fatamassakumun nar, in kun yi haka wuta za ta ci ku, in ji Allah. In kun yi haka a wuta za ta ci ku. Subhanallah. Oh, to bari in haƙura dai kawai in gaya mana inda ayar take yan uwa, tunda Allah bai yi in ɗora ta akan sikirin ba, amma dai na san duk wanda zai kira in dai musulmi ne to tabbas da Ƙur'ani a hannunsa. Saboda haka zan kawo wannan ayar da ita kuma take nuna Idris yana wuta yanzu saboda san Yazid da Mu'awiya. Saboda san Yazidu da Mu'awiya, Idrisu yanzu yana wuta da rakil asfali minan nari. Idris yana ƙasan wuta, ƙasan subush. Eh, yana ƙasan subush. Saboda me ya ja masa zuwa ƙasan subush? Saboda san Yazidu da Mu'awiya. Eh, wannan shine. Idan muka dawo Suratu Hud ɗan uwa. Suratu Hud aya ta 112. Allah ya ce, wala tarkanu ilal lazina zalamu, kar ku karkata da soyayya Ilal lazina zalamu, izuwa wanda suka kasance azzalimai, fatamassakumun nar, in kun haka lalle za ku shiga wuta. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, ba ku da wani majibinci in ba Allah ba. Summa la tunsarun, sannan ba wani wanda zai taimake ku. A taƙaice, Idrisu sai ya ce yana son su, kuma har yake wa annabi dariya kan abin da suka yi masa. Bari ku gani, bari ku daɗa gani, bari ku daɗa gani, ku daɗa gani, ku san tsinanne ne.
Aƙidar mu ita ce muna son Muawiya, muna son Yazidu. Ko gane ba ne? Muna son Yazidu.
To kun ji aƙidarsa? Eh, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Uzubillah. To, lalle yan uwa an samu matsala. Power bank ɗin mu caji ya ƙare. Wallahi power bank ɗin mu. Allah ya sa wannan yayi to. Allah ya sa yayi. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam. A'a, an samu damuwa. To, ‘yan uwa, laifin daɗi ƙarewa. Daman power bank ɗin ya ɗan tsufa yana ba da damuwa wallahi. Eh wallahi. A? Kin karɓo shi? To ai kan a karɓo wancan lokaci ya ƙure gaskiya. Ko za a yi ya yi bacci yaron nan? To ko za a je a karɓo? Eh? A ƙyale kawai, zan haska fuskata, duk wanda zai kira i kirawo. Na buɗe layin kira ‘yan uwa, a kira. Yawwa.
Salamu alaik.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, da wa muke tare?
Allahu Akbar. Ya Sheikh Khalifa. Dan makarantar ka takalmin Shehu Ibrahim.
Allahu Akbar, takalmin Shehu Ibrahim, ya himma ya ƙoƙari.
Kan addu'an ka Sheikh, muna lafiya insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi, ya aka ji da maƙiya annabi?
Masha Allah. A ji na ko?
Na'am, ina ji.
To, na ga dai kana da matsala da wajen din naka, she sa barin da yi sauri alfarmon wayanda kuma ke neman su kuma su kira su ba da nasu godiya.
Gaskiya ne.
Yan ce assalamu alaikum bayin Allah da kuke tare da mu akan wannan dandali shafi mai albarka na Shehu mu Khalifa Rabiu Ahmad a ƙasa Najeriya. Kaga haka kuma muna sallah na girmamawa na tawadi'i zuwa ga babban shehu mu Khalifa Rabiu Ahmad. Allah muke roka ya kara maka lafiya. Allah muke roka ya kara kiyaye ka.
Amin.
Allah muke roka maka ya kara maka soyayya ta da kusanci da ma'aiki.
Sallallahu.
Insha Allah ka share muna awaye, ka fidda mu takaici.
Allahu akbar.
Mun gode, mun gode ma Allah ga haka.
Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ji daɗi.
Ka yi komai, ka yi komai, ka yi komai, ba me kuma za mu kara? Ba abin da za mu faɗa.
Allah ya saka.
Daidai yana da kyau zama haka kai kuma ka yi nishadi, ka ji muryan yan uwaye masoya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma an ba haka ba, ai ba mu kai mu kira mu ce wo mu za mu yi wani magana ba, a'a, ba abin da za mu kara.
Wane mutum shehi, wane mutum shehi.
Wallahi ba abin da za mu kara.
To Allah ya saka da alkhairi.
Aka kuka ladabtar da mu. Ladabtar da mu, mun gode ma Allah ga haka.
Saka muku da alkhairi.
Sa wannan kawai zan dasa aya. Mun gode, mun gode, mun gode.
Muna godiya.
Annabi na alfahari da kai ba shakka.
Muna godiya. Alaikum salam wa rahmatullah. Na'am yan uwa, bismillah, a yi haƙuri, za a ga time ɗin kira yayi kuma power bank ɗinmu ya zama babu caji. Da yake fitilar namu power bank muke jona mata, sai a yi haƙuri da yanayin da aka tsinci kai. Saboda haka layin kira a buɗe yake. Ina wahabiyawa suke a cikin mutum 153? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi. Da wa muke tare?
Muna tare daga Abdurrahman daga Kwangila.
Ba a jin ka sai ka ɗaga murya.
Muna tare da Abdurrahman.
Na'am, Malam Abdulrahman, daga ina?
Daga Kaduna State.
To, masha Allah, Malam Abdulrahman, ya ƙoƙari, ka ji program ɗinmu ko?
Na ji program ɗinku.
Na'am.
Kuma ina da tambayoyi da dama kamar haka.
To, masha Allah. Me tambayar?
Da farko ina son tambaya.
A ɗan tura mun ƙofa.
Malam Khalifa.
Na shiga. Na'am, me tambaya?
Me ma'anan tauhidi ma na farko?
Me ma'anar tauhidi?
Eh, ita ce farko abin da nake son fara.
Eh, ai ba karatu muka yi mu akan ma'anar tauhidi ko rashin ma'anarsa ba. Tsaya ka ji, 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 tsaya in gaya maka me muka yi karatu, malam, in baka ji ba.
Na'am.
Mun yi karatu akan cewa Dr. Idris Abdul Aziz ya yi su'ul adabi wa annabi